أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan markazi, wannan santa, wannan markazi ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami, wanda ke garin Wudil a jihar Kano a tarayyar Najeriya. A yau Talata 25 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau din yayi daidai da 25 ga watan uku, watan March, miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna cikin tafsirin Suratu Fatiha. Kuma a Suratu Fatiha muna tafsirin Ihdina Siratal Mustaqim. Insha Allah za mu dora akan wannan tafsirin aya ta Ihdina Siratal Mustaqim. Kafin nan akwai tambayoyi. Ya kulu hada sa'il: malam, ya halatta a karanta Alqur'ani a kwance? Eh, ya halatta. Alqur'ani zikiri ne a cikin zikirin Allah subhanahu wataala. Kuma zikirin Allah, Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Sannan amma suna cewa Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, suna ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko suna kwance a gefensu. Junub jam'in jambu, jambu gefe, gefe kuibi, mukuibiya kuma a kwance ake yin karatu ke. Da haka in mutum yana kwance yana kishingide zai iya yin karatu. Yanayi ne na ƙila ya yi azumi ya wahal da shi, ya gaji sosai, shi yasa sai ya zaɓi maimakon ya zauna a hakan yana son karatun. Wani karatun a ba ganin bonaye su tafiya ma suke suna karatu. Gona shi daga nan sai lokacin da muke bonanci, daga nan sai mu kai wajen kwanan gaya mu dawo, ana tafiya ana yi, kaga tafiya ce can ma ana zaune ana yi, dan dai kwaɗayin karatun Alƙur'anin da kuma a kar ka zauna a haka yanayi kila ka gaji da sauransu. Don haka ya halatta, amma dai in aka yi a zaune an fi samun nutsuwa saboda halarto da abubuwan da ayoyi suke faɗa a lokacin da kake. Amma wannan bai hana kuma a yi a kwance ne. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mai tambaya ta biyu ya ce, ya halatta idan an yi addu'a a sallar farilla ko nafila a shafa? Ina ganin yana nufin idan mutum ya addu'a sallar farilla ko nafila ya ɗaga hannu ya shafa fuskarsa. Babu, tunda halacci kace ya halatta, ya halatta, ya halatta. Akwai hadisai da suka zo Amma suna da rauni game da cewa idan ɗayan ku zai roƙi Allah, ya roƙi Allah da tafin hannu. Idan ya gama, kafin ya gama ya aje hannunsa, ya shafa a fuskarsa. Hadisan suna da rauni, amma al-Imam As-San'ani ya nakalto maganar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da ya ce hadisan, tunda Ibn Hajar ya kawo waɗannan hadisan na shafa hannu, shafa fuska, hannuwanka ka shafa fuska da su kai addu'a, to ya kawo su a cikin Bulughul Maram, a cikin Kitabul Jami'. Sai shi Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce hadisan in an tattara su za su iya yartaqi ila darajatul hasan, za su iya kaiwa matakin hadisi hasan. To shine shi As-San'ani a ƙarƙashin wannan maganar sai ya ce wa fihi dalilin ala jawazil masahi. To kenan a wannan hadisin za mu ga akwai halacci, akwai nuni kan halaccin mutum ya shafa hannunsa zuwa fuska in yayi addu'a. Waɗannan maganganun na nakalto su, na kawo su a littafi da na rubuta mai suna Fatahu Rabbil Mashariqain fi Takrij Ahadith Majma' al-Bahrain, a ƙarƙashin hadisin idza sa'altum Allah fas'aluhu bi butuni akufikum. Da haka dai tunda halacci kace ya halatta. Akwai kuma malaman da suke gani shi game da shafa hannu in an yi addu'a mataki uku ne: ko dai a shafa fuska wasu kamar yadda wannan magana kenan, wasu kuma ƙirji saboda kamar rahama ce, saboda haka sai su fuskanci zuciya da ita, wasu kuma sai su ki hannunsu kawai, ba su shafa fuskar ba, ba su shafa ƙirjin ba, su ki hannu. To ba laifi ba ne ba dan ka shafa hannu, ba bid'a kai ba, ba bid'a kai ba, bid'a kai. Ka gane da kyau wannan. A jami'a mun yi wannan bayanin akan hukuncin shafa hannu ɗin da sauransu. Sai tambaya ta biyu cewa me mamu yake karantawa? Duk takardun nan su koma, saboda ana kawo su ne kafin mu fara. Yanzu kuma mun fara, kuma gobe babu tafsiri, kaga babu yadda za a karanta ke. Su ma wa'annan din kafin ina zama na gansu na kuma karanta a yanzu, cewa mai mamu yake karantawa idan ana sallar gawa. To ni ban taɓa jin ma wannan tambayar ba. Ma'ana mai mamu yake karantawa idan ana sallar gawa, abin da liman yake karanta shi mamu yake karantawa. Amsa ta fito ko? Abinda liman yake karantawa a sallah shi mamu yake karantawa. In za a yi sallar gawa, in an yi kabbara ta farko za a karanta Fatiha a ɓoye. In an yi kabbara ta biyu za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. In an yi kabbara ta uku za a yi wa mamaci salati, ai afwan, addu'a, addu'a Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi da sauransu. Idan an yi kabbara ta huɗu za a yi wa mamata na musulmai gaba ɗaya, gaba ɗayan mu addu'a. Wannan shine. Kuma ko da mutum bai iya da larabci ba, ta dai mutum ya iya ta ko a kabbara ta ɗaya, a kabbara ta biyu ai salata da sallallahu alaihi wasallam duk lalace musulmi ai zai iya yi. To a ta uku da ta huɗu addu'a mamacin baka iya baka yi da Hausa, ba laifi. Ka yi da Hausa, ka ce Allah ka ji kansa, Allah ka mishi rahama, Allah ka gafarta mishi, Allah ka sa ya huta, kai ta maimaitawa. Idan liman ya ƙara ce Allahu akbar, sai ka ce Allah ka gafarta ma mutum, Allah ka gafarta ma mutum, yaran mu da manyan mu, mazan mu da matan mu. Wannan waye zai kasa? To shikenan haka yi sallar gawa. Sallar gawa ita ba wata wahala. An fahimta? To wannan shi ne. Kamar yadda na faɗa, idan za ka iya karanta wannan da suke hannun ka karanta. Idan ba zai jinkirci ba.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Malam, tambaya ta akan na ji ana cewa akwai kyawawan mata a gidan aljanna.
Na'am.
Me yasa to ban ji ana ambatar mazan gidan aljanna wa mata ba? Bisa ga cewa zuwa lafiya.
An ce ana ambatar aljanna a ce akwai kyawawan mata. To ba ce akwai kyawawan maza ba ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to kai ina ruwan matan da kai namiji ne? Kai namiji ne.
Ba mata ne suka yi tambayar nan ba, da mata suka yi tambaya sai ka bar su yi tambayar su, amma kai namiji ne, ina ruwanka kai? Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu shiga aljanna. Shi yasa al-Imam an-Nasa'i, afwan, al-Imam Tirmidhi a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya da ya kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana da kakaci, yana yin barkwanci. Wata tsohuwa ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba za ki shiga aljanna ba. Sai ta kuka, sai ta kuka, ta damu. Aka zo aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dariya ya ce imana ba za ta shiga aljanna tana haka ba, saboda Allah ya ce uruban atraba, da haka za su shiga ne ƴan mata tsaraikun juna. Ita kuma tsohuwa ce, tsohuwa kuma ba za ta shiga aljanna ba ai. To da haka za mu shiga aljanna ne a mataki shekaru 30 zuwa 40. Kowa saurayi zai shiga aljanna, ko da mutum tsoho ne, to yanzu zai shiga aljanna sai ya koma sabo saurayi da kyawu, mafi kyawun kyawu. Akwai wanda suke cewa kyawu irin na Annabi Yusuf, amma wannan magana bata tabbata ba. Annabi Yusuf ai bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kawai mutum zai shiga aljanna da kyawu. Na farko dai za mu shiga mana samari insha Allah, da ƙarfi, za a ba kowa ƙarfi, ba irin ba rasulun za a yi ba, amma misali za a baka quwwatul insaniya, quwwatul jinsiya, hatta ƙarfi na jima'i, ba sai ka je ka sha magunguna ba. To duka wannan za a baka shi, za a ƙara maka kyau. Sannan kuma wani hadisin ma ya ce za mu shiga aljanna da tsawon annabi Adam sittuna zira'an, zira'i 60. To ina irin tola, da turanci an ce tola ko a ce tall man. To ya zan ce zarta keke, to zarta keke ka ai kuma ai zarta keke kawai dogaye, zarta keke ma'ana wani tsalle ne haka wani can. To kawai dai za mu shiga aljanna insha Allah muna dogaye insha Allah, samari, sannan muna da kyau. Ah, to ai su ma matanmu na nan da za su shiga aljanna ai ba ainihin nasu za su shiga ba, za su canza. In matanmu na nan za su shiga aljanna za a canza su daga yanayin kyansu. In ba haka wata matar ina za ka so a ce a baka ita aljanna tsakani ga Allah? Eh, kai ma ina ga ka kalli irin mu ne kake gani kace maza to su ba ai magana, maza za su ita ba aljanna komai nata da bai yake. Kuma duk abin da kai tunani na jin daɗi a duniya, to a aljanna akwai abin da baka taɓa tunanin ba. In kai tunanin abu kenan akwai abu, to wannan baka taɓa tunanin sa ba. To sai mai tambaya ta gaba. Shikenan? To Allah ya ba mu aljanna. Da haka za su yi ga suna da kyau, kai kaji mai tambaya. A kamar yadda na faɗa, muna tafsirin suratul Fatiha, muna daidai ihdinas siratal mustaqim. A siratal mustaqima shine abin da muke nema Allah ya ba mu, ya daidaita mu a kansa. Kusan kwana 2 ko 3 duk bayanin siratal mustaqim muke ta yi saboda matsayinsa da muhimmancinsa, wanda idan ka same shi to ba a buƙatar a yi ma wa'azi saboda ka shiri. To idan ka same shi ba ka buƙatar a yi maka nasiha saboda ka samu abin da kake nema. To don haka akwai ayar da alaran mai ja mana jiya ba mu fassara ba, lokaci ya cin mana, wanda take nuni akan shari'a ta Allah ce, kuma ba a ɗagawa. Dan kai ka zama malami to kaka raina mutane ka ce ai duk jahilai ne, a'a. Ko kuma ka nuna kai kaɗai ne na Allah, su na banza ne, a'a. Ko kuma kai ne shiryayyu, su ba shiryayyu ba ne ba, wannan duk laifi ne. Komi iliminka ka kaskan da kanka, ka kai ka koma kai ne kasan ƙasa, ka nuna kai ba kowan kowa ba ne ba. To wannan sai Allah ya daga darajarka. Da haka ba a alfahari, kar ka nuna kai wani ne. Duk karatunka, duk iliminka, duk tsoron Allahnka. Sai Allah ya ce a nan gurin dan a nuna maka usulubi, kowa ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yake cewa wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu musulmai da muka ce abautawa Allah, a kadaita Allah, Ko ku mushrikai da kuka yarda da Alqur'ani, kuka yarda da Allah, kuka yarda da musulunci, dole mu biyun nan la ala hudan, akwai wanda yake kan shari'a, aw fi dalalin mubin, akwai kuma wanda yana kan bata a bayyane. To yanzu in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koya mana wannan tarbiyya? Kai ma ka san soyayya batattu ai. Kawai inda kai ne sai ka ce ka san dai ku batattu ne, mu ne shiriyu. Amma sai aka zo da usulubi na tarbiyya. To wa inna aw iyyakum, ko dai mu ko ku din, dole dai akwai shiriyu akwai batattu, sai dai a duba a ga suwaye. To ai kai ma ka san suwaye, amma dan a nuna maka karkace kai ne kai. An gane? To siratal mustaqim, Allah subhanahu wataala akwai wasu ayoyin ma da suka yi siratal mustaqim, suka yi magana siratal mustaqim, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana su da sauransu. Ina ganin akwai wata aya alarma ba mu ɗauko ta ba cikin suratul Hajj. Waliya'lam alladhina utul ilma.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Dahir.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Yawa dan gari, ka gani Allah ya ce wa inna Allah, dahir, tabbas hakika Allah lahadi alladhina amanu, yana shiryar da waɗanda suka yi imani, ila siratal mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Wannan tafarki madaidaici Allah yana shirye da waɗanda suka yi imani. Wanda ya yi imani shine yake samun wannan rabauta da tafarki madaidaici, kuma shine ke samun tagomashi na Allah ya shirye da shi. Kenan shiryar da za a yi ma sharadi sai kana da imani. To idan kana da imani Allah zai shiryar da kai. To Allah ya shiryar da mu. To imanin kuma Allah ya ce wallazina hatadaw.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ya ce wallazina hatadaw, waɗanda suka nemi shiriya. A'a, yau su waye suka nemi shiriya? Shiryayyu ne su. Kamar da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu aminu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب.
To kaga a nan an ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani. A'a, already da masu riga sun imani, sai aka ce kuma aminu, ku yi imani. Abin nufi ku ƙarfafi imanin ku, ku jaddada imanin ku, ku sabunta imanin. To wallazina tadaw, wanda suka nemi shiriya, zadahum hudan, za mu ƙara musu shiriya, kuma wa atahum taqwahum, za mu masu tsoron Allah su. Wannan kan kusan kullun ina bayani, ina misali. Wallazina tadaw shine yanzu kuna nan cikin markaz kuna zaune, sai wasu mutane suka zo wucewa, ko mutum ɗaya ko mutum biyu. Kuna cikin masallacin nan sai ya zo wucewa ta gefe, yana zuwa sai ya ce sannunku, sai ku ce yawwa. Sai ya ce da Allah ina tambaya, sai ku ce da shi to wace hanya zan bin je asibiti, babban asibitin nan garin? Sai ku ce da shi nan. Yadda ya zo da neman shiriya haka kuka bashi. An gane? Ba ƙara mai ba. Sai wani ya zo, su kuma suka zo suka ce assalamu alaikum. To kaga hita da za da hudan, su wannan sun nemi shiriyar da gaske, wa'incan ba su sallama ba, cewa kawai suka yi sannu. Amma su wanda suka zo suka ce assalamu alaikum, kaga bambancin wannan da na wannan. Malamai barkanmu da yamma, lafiya kalau, an wuni lafiya, sannu ku da Allah. Wannan tarbiyyar da bambanci da ta farko. Dan Allah muna tambaya, su kuma wancan suka yi da Allah, da Allah malamai muna tambaya, sai ku ce Allah ya sa mun sani hanyar da zan bi in je asibitin nan garin, babban asibiti, ita muke tambaya. Sai ku ce da shi wannan titi shi zaka miƙe dodar, in ka je kusa da ƙarshen sa za ga asibiti daga hannunka na hagu. Sai ya ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wa ata wa menene wallazina ta zada hudan, zada hudan. Sai ku ce to yawwa, in kai gaba akwai wani rami sunansa kwagwar, akwai wani kare a gurin yana haushi, idan ya haushi ka kula shi, kawai ka tafiyar ka. To zada hudan, kaga mun ƙara mishi mai shari'a, saboda bai ya nema a ƙara mai din, amma na farko bai nema ba. Dan haka wanda yake musulmi yana karanta alqur'ani, ya yarda da alqur'ani, to sai mu ƙara mashi fahimta alqur'ani da fahimta addini da san alqur'ani.
Yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai mu ƙara mashi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimta addini. So abin da kake, hanyar da kake bi kuma ka yadda, to sai Allah ya ƙara maka fahimta wannan hanya. Wanda shi kun ba ruwansa kawai, to kaga ba za ka haɗa. Yanzu misali ka haɗa da wannan, kaga ya ɗau Alƙur'ani ya sauke shi sai wata Ramadan, da shi kuma wanda duk sati sai ya sauke Alƙur'ani sau biyu ko sau uku. Ai ko kai kake bugawa aka ce ba su maki, kai ma ka san yadda zaka buga musu. Ai kaga ba ɗaya ba ne ba. An fahimta? To haka kuma matsallaka mu koma Suratul Nuri. Laqad anzalna, ko ki bari mu Hafsu, to laqad anzalna ayatin mubayyinatin, ana a can mubayyinatin, to ba ta farko ba, ta biyu a cikin surar.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To nan kuma an ce wallahu yahdi, Allah yana shirye da man yasha, yana shirye da wanda ya so. Shiriya ta Allah ce. Shi yasa Allah ce innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Hakika innaka la tahdi man ahbabta, ya ma'aikin Allah, kai ba za ka shirye da wanda kake so ba. Wanda kake so ya shirye, Allah bai kaddara mai shirya ba zai shirye ba. Dan haka walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yana shirye da wanda ya so. Nan kuwa an ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, Allah yana shirye da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Shi yasa Allah ya ce afa anta tukrihun nas.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Yanzu.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Ai bai dace da ran ba.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah ya ce da Allah ya ga dama, da yana so, sai ya sanya mutane gaba ɗaya su imani gaba ɗaya kowa. Kaga wannan tafsirin ba za a yi ba, to za a yi tafsiri? Tafsiri da ba ana jan ayoyin Alqur'ani ne a faɗa mutane da su ƙara imani, su gyara halayyarsu, su gyara alaƙar su tsakaninsu da Allah. To kowa shi ne. Shi yasa muka ce da a ce kowa mai kuɗi ne, to wannan masallacin ba zai ginu ba wallahi. Waye zai zo gina ba? An ka ce lebura, to shi ma mai kuɗi ne, birkila mai kuɗi ne, mai kawo yashi shi ma mai kuɗi ne, masu yin burutu su wasu kuɗi ne. To waye zai yi? Shi yasa da Allah ya ce liyattakiza ba'dhum ba'dan sukhriyan.
ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Liyattakiza ba'dhum ba'dan sukhriyan, dan shashin mutane ya riki shashi a matsayin yan kwadago. Dole wani ya zama dan kwadagonka. To kuma ita rayuwa an ka kula gaba ɗaya kowa ɗan kwadago ne, sai ka sa ido. Gwamna ma ɗan kwadago ne a ƙwarai kuwa. Yanzu gwamnan Kano, inda za a zo a ce ana so kasa a wata kafar rediyo a faɗi wasu kusakurai da dama da gwamnati suke, gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, yadda yake so su yayi yadda zai gyara wannan. Ya zama ɗan kwadago. Inda izza ce mulki kawai ce ina ruwana kan ma gyara mana, amma dole hankalinsa sai ya ma zo shi ma ya sa a gidan rediyo an nuna an gyara wannan matsalar. Ashe kowa ɗan kwadago ne. Wanda ya sai filin nan yana da kuɗi a hannunsa, ya rasa me zai da su, yana son masallaci, to sai ya ba zama ɗan kwadago shi ma, sai ya kira wani ya ce dan Allah ka zo ga kuɗi, sai ya bashi kuɗi, sannan shi kuma sai ya sayan mai da fili. Sannan sai ya samo wasu ya ce ga kuɗi, sannan su bashi fili bulo, sannan ya samo wasu gina mai. Kowa yana amfani da kowa. An ka ce ni ne ni, to kaiwa ba a buƙatar girman kai ko izza ko jin wani ne kai. Lokacin da ka kai izzar kanka, Allah ya nuna mana wasu abubuwa wanda ke gwada maka ba a buƙatar ka zanto kana da izza. Har yau ba a yi kwamfuta ko ba a yi na'urar da take mutane tsarki ba, kowa shi ke wa kansa tsarki. Iya wannan kaɗai ya isa nuna ma kaskanci. Kowa zai zo ai ya ci Indomi da kwai, Ai ya ci naman kaza, ai ya ci farfesu, yana cin sai yana jin daɗi. Amma lokacin da za su fita, hankalinsa in yayi dubu sai ya ɓaci. Ba haka ba ne ba? Kuma gara wani ci gaban da ake samu a birni gara na ƙauye. Su ƙauye tuwo suke ci, sai waina ƴar tsada, sai kunu ko koko. Da haka idan suka je za su yi bayan gida, sai su yi zuwa ɗaya, sanda ɗaya sun gama sun sallama gurin. Sanda ɗaya suke yi, shi kenan, ba ruwansu. Amma kai ka ɗebi wannan kaci, ka ɗebi wannan kaci, kana zuwa yadda ka san injin markaɗe haka duka gurin. Kuma shi ba ƙauye in zai yi yakan iya shan fanya, ya je guri ya zube lafiya lau, an rabu shi da wannan abin har abadan abadi da ba za su ƙara haɗa ido ba. Mu ma da muke ƙauye masai muke da shi. Masai shi ne banɗaki. In ka shiga banɗaki, in kuka rabu da wannan kayan cikin naka, kun rabu da shi har abada, ba za ku ƙara haɗuwa ba. Ba kai babu wannan kayan abin da ka fitar. Amma ku ƴan gayu, ku ƴan birni, to ko kuma in kuka yi naku sai kun haɗa ido da shi. Kun yi daga jikinku ya fito, kuma kun fi kowa jin wari. Kuda ya zo yana taɓa ka, kana kau da shi, kuma abin da ya taɓa daga cikin ka ya fito. Sai da ka gan shi, sai ka ɗauko wani ƙaton baho, kai flushing, ka kora shi, wani ya makale ya ce ina nan hayo, sai ka ƙara haɗa ido da shi daga cikin idan a nuna maka kaskanci. Kaga wannan ci gaban gara na ƙauye. Na ƙauye tun da kuka rabu, kana lokacin da kake zuba ma baka gan shi ba, kai dai ka san kana zubawa, da ka zuba hannun jari ka bar gurin, ka maza kawai ka rufe masai. Wannan kuma adadin yadda kai sai kaga kayanka, inda auki kai, in ɗan kaɗan kai, in face face kai, gashi nan dai. Sai ka ɗau ruwa ka kora, ka ƙara wankewa, ka ƙara wankewa, sai kai kuma ta tofar da yawo. Waye kai? To kai ɗin nan dai da kake ai mu ne mu, wallahi ba wanda ya sai ta abu. To kuda ya taɓa ka, ya taɓa kashin jikin ka, zai taɓa hancin ka. Ai daga nan ɗan kai kaskantacce ne, ba wani ba ne kai. Har yau ci gaba ba waye ma zai da wani mai tsarki. Duk wanda aka mai tsarki da lura a ce wallahi ko tsarki sai dai a mai ce Allah Allah ya bashi lafiya. A kaga ka samu lalura. Mutum biya yake tsarki, ko in ma dai yaro, kaga shi ma akwai na kusu saboda bashi da hankali, in ma mara lafiya, in ma gawa, su kenan. Domin duk soyayya ba za ka zo ka zuba uban kashi ka ce matarka ta zo ta yi ma tsarki ba. Ta da yi flushing din in za ta iya yi, amma dai ta yi ma tsarkin kuma wannan sai dai kai kai. Har yau dai a nuna ma kai kaskantacce ne. To shiriya ta Allah ne subhanahu wataala, shi yake shirye da wanda ya so. Da Allah ya so sai mutane su imani gaba ɗaya. Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Ya ma'aikin Allah, yanzu kai kake takurawa, ko zaka iya takurawa mutane ka tilasta musu har sai sun zo sun zama masu imani? A'a, ai wa ma kana li nafsin an tu'mina, bai dace ga wata rai ta imani ba illa bi iznillah, sai da izinin Allah. To kaga shi yasa abu na farko mu gode wa Allah babban godiya wannan imani. In muka samu imani, to mun samu abin da ake nema. Wallahi malam, Allah ya yi ka musulmi, to wallahi ka gode wa Allah, komai mai sauƙi ne. Wannan talaucin ba wata ran ba kullun zaka dawo, wata ran zai tafi insha Allah. Wata ran zai tafi. Za ka dan gyagije, kai ma ka dan watsaki. Tumbi ne dai, ba wata tsiya ba. Dan Najeriya shi da yayi kuɗi da ma abin da zai fara nuna hukunci tumbi. Sai in ya zo da kuɗi da sallah, shi lebo, matarsa lebo, ita ciki wata 7, shi ma ciki wata 7, duka dai shikenan. Fa ita dai a Najeriya ne da ka fara jin daɗi, to sai dai a ganka da katon ciki kuma. Ita kuma Najeriya haka take. Maimakon a ganka irin na sha faɗa, ko a caban mashinan mu za a gana nan in ka zo, saboda mu felan felan muke, ba abin da muke ci, to fare da mai ci. Amma ka je Port Harcourt, ka je Enugu, ɗirka ɗirka za ga mutanen ta ma saboda to su ba su ci abinci ba sai da nama. Kuma naman nan ne kaɗai za ka zo a sa ma yanka biyu, yanka biyun fa sai ka haɗa su a cokali, ka haɗa da shinkafa ka tura baki. Cutan tumatuma ake yanka. Ɗan abinci kaɗan za a zuba ma, sai ga an zuba ma nama da yawa. Kun ba iya Enugu ko Port Harcourt ko Lagos ba, a gurare da yawa. Amma mu da kawo to Kaduna, daga nan har ka je Maiduguri za da ɗaya ne. Ya ga je Maiduguri ma fari za a haɗa kansu kai ta ɗiba a gani. To gaba ɗaya kafin gama ka baka. To shi yasa da mutum ya samu kuɗi sai kai shi ya zama bulkuce ce. Ba zai wahala ga jikinsa a ɗaure ɗin nan, sai dai ga ya zama dukuce ce. To ita ce Najeriya. To idan kai haƙuri, komai zai zo ma da sauƙi. Allah zai kawo nasara.
Allah kuma zai kawo wannan wucewar abu. To shiriya ita ce babban ni'ima. Kar ka yadda ka mutu ba kana musulmi ba, kar ka yadda. Kuma duk yadda za a yi, ka zama wanda yake mai kyautatawa al'umma. Kar ka rinka yin abin da za a ce Allah wadai, ba wai sai shugaba ba, kowa ya kai. To shiriya ta Allah ne. Allah ya ce walau shi'na la'atina kulla
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ya ce walau shi'na, da mun so, da mun ga dama, in ji Allah, la'ataina kulla nafsin hudaha, da kowace rai mun bata shiriyarta, za ta zanto ta shiryu, ta miƙe, ta bi hanya sambarɗan. Magana ai wa'azi babu, ai ‘yan sanda ko ‘yan civil defense babu, kotu alƙali babu, to za a kai? In ga alƙali ya zauna kotu, rabon gado sai shikenan. Ɗan sanda fa, to me zai duka? Saboda akwai mutanen banza, shi yasa aka yi jami'an tsaro, domin duk lalacewar ƙasa, kaga wannan tsarin na hukuma, duk lalacewar mu, tsari da mulki shine rayuwa. Wallahi duk lokacin da aka ce babu mulki, to na rantsi da Allah lokacin za ku san mulki ashe ba ƙaramin alheri ba ne. Da haka duk yadda shugabanni suka kai, to gara akwai shugabanni a ƙasa da a ce babu. Da haka a wayi gari akwai shugaban ƙasa lafiya lau, akwai gwamnati, akwai matsala, rigima da gwamnati sai mutum ya shirya, ba kowa ne zai iya ba. Duk kakka taɓa yadda kai rigima da gwamnati, saboda tana da komai. To amma dama kai mata biyayya ba wai dan tana da komai ba, dan Allah ne. Dama mu musulmi ya ce mai mata, mu dama musulunci ya ce mai shugabannin mu biyayya, shikenan, mai masu biyayya, mai masu nasiha. Nasiha wajen shugabanni guda biyu ce. Idan zai yiwu mu je gurin su, mu je mu same su mu masu. Idan ba zai yiwu ba, mu gaya masu ta inda saƙon zai je musu, ba tare da mun zage su ko mun tsire musu ko mun la'ance su ba. Idan abin da shugabanni suka kawo na tsarin addinin musulunci ne, to baya buƙatar a ɗaga musu kafa. Misali, kamar yanzu za su ce a Najeriya, Allah ya kiyaye, a ce shikenan an hana sallah kwata-kwata, babu wani dalili. Kaga wannan ba za mu taɓa yadda ba, ba kuma za mu yi shugaba nasiha ba, ba ma za mu mai biyayya ba. Kamar yanzu shugaba ya ce ba za a ƙara, mutumin da yake da dama ba zai ƙara auren mata huɗu ba. To kaga mu ya za mu da matanmu da muka tara su da yawa? Ko kuma a ce yanzu a Najeriya abin da ake so shine in za ka yi sallah sai dai ka yi a ɓoye. Ba da duk ba za mu yi biyayya ba, duk abin da ya shafi addini. Amma in shugaba ne, gwamnan Kano ko kuma shugaban ƙasa na Najeriya, sai ya zo nan garin ya ce zai gina kaza, to nan ba mu isa mun hana shi ba, sai dai mu ba shi shawara. Ina so ku gane, nasiha ana yi wa shugaba ne in ta shafi addini. Amma in ta shafi gudanar mulki, kai malami baka da ilimi akai, kai sai dai ka ba shi shawara, ka ce muna ganin yin wannan zai iya cutarwa ko zai iya kawowa. Kila shi kuma gwamna ko shugaban ƙasa yana da wani tunani akasin naka, domin shugaban ƙasa ko gwamna in zai yi abu sai ya tara masana, sai ya tara masana, ya yi musu tambaya, ya ake gani? Ba kawai gwamna yake zama ya abu ba. To amma abin da ba ka baki, wani na inuwa sai ya ce wannan gwamnati mahaukaciya ce wallahi, in banda mahauka gani kuma ba mahaukaciya ba ce ba, tana da hankali. To mahaukaciya ce ake take mutane albashi, lokacin da ta yi albashi kaji alal kai da tana da hankali. Da za ta fara albashi 25 ga wata, kai da tana da hankali. Amma wani abu ne naka na ra'ayinka a nan kuma ta da hankali, kuma kai kai da kai mai hankali ne. Sai dai ka iya cewa mu a hangen mu ko a hangena wannan abun kamar zai iya kawo cutarwa ko kaza da kaza da sauransu. Amma in addini ko ya shafa, to wannan ba magana daga kafa. Duk abin da nake cewa a yau shugabanni biyayya, za a yi musu biyayya ne a cikin abin da yake daidai, imma daidai da shari'a ko kuma daidai da constitution na tsarin ƙasa, to wannan za a yi musu biyayya. Amma in addini ne suka saba, ba za a yi musu biyayya ba. In kuma a'a, tsarin su ne na gudanarwa, To ba za ka zo kawai ka hau mambari kana huɗuba kana cewa gwamnan Kano ko shugaban ƙasa kaza ne saboda kaza. A'a, wannan ai bai shafi addini ba, ya shafi gudanarwar mulki. Kai kana da mulki ne ko kana da ilimin kan mulki? Sai dai ka bashi shawara, ya ga dama ya ɗauka, ya ga dama ya ki ɗauka. Ko gwamna dan ya ki ɗaukar shawarar malami bai zai laifi ba fa. To shi malamin ai ba masu ba ne ba. Wani malamin in ya kawo, wani ma kuma yana zuwa zai ce kai wannan ba shawara bace. Ya zaka da shi kuwa? Shi kuma malami ne shi ma. So ashe ita shawara ba wahayi bace, shawara ce. In an ɗauka shi kenan, in ba a ɗauka ba shi kenan. In ka kai wa shugaba shawarwari guda 10, in ya ɗauki guda biyu ya yi aiki da su, ka gode wa Allah, wata ran zai ƙara ɗauka. Kuma duk ran da ya sauka daga mulki zai gane kai masoyinsa ne. Amma irin masu an gizo mai kantu, wanda su saboda suna samun kuɗi wajen shugaba ba za su taɓa gaya mai gaskiya ba. Duk wani ƙorafi da ake faɗa ba za su iya gaya mai ba. To wannan akwai matsala gaskiya. Kuma in ya sauka daga mulki, mutanen da zai jawo shi na farko har da kai. Idan haka shari'a ta Allah ce, Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Da Allah ya so sai ya ba wa kowa shiriya, sai kowa ya zama shiriyi. To siratal mustaqiman dai Allah ramma akwai ta. Mu dawo mu koma suratul Hajj, akwai wata siratal mustaqiman da mu faɗa ba.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Na gode ɗan gari. Dan haka
فلا ينازعنك في الأمر.
Yaya?
وادع إلى ربك.
Yaya?
إنك لعلى هدى مستقيم.
Allah ya ce wada'u, ka kira mutane. Dama mun faɗa ayoyin da suka yi magana cewa manzo Allah sai yana kan siratal mustaqim. Yanzu ka kirawo mutane, mutane su zanto akan siratal mustaqim. Lallai kiran mutane shine abin da muke yanzu, tafsiri muke. To in yi ma amfani da wannan damar, wannan masallaci mai albarka, insha Allah idan Allah ya kai mu bayan sallah, to za a ci gaba da karatuttuka a cikin wannan masallacin insha Allah. Kowace rana za a yi karatu. Rana Asabar za a yi karatu, Lahadi za a yi insha Allah, ranar Asabar za a yi karatu insha Allah, ranar Lahadi za a yi karatu insha Allah, ranar Litinin za a yi karatu insha Allah, Talata za a yi karatu insha Allah, Laraba za a yi karatu insha Allah, ranar Alhamis za a yi karatu har sau biyu insha Allah, ranar Juma'a za a yi karatu har sau biyu insha Allah. Duk karatuttukan da za a yi tsakanin magariba da isha za a riƙa yi, da littafan da za a zo a sanar nan gaba, da malaman da za su zo su sanar, za a sanar wanda za su yi insha Allah. Yadda muka tsara a jami'a muna yi, to haka nan ma muke so insha Allah za a ci gaba da yi insha Allah. Ranar Alhamis karatu zai zama guda biyu za a yi bayan la'asar kamar wannan yanzu haka da muke karatu. To za mu zo muna yin karatu a nan insha Allah da ranar Alhamis da yamma zuwa magariba. Sannan kuma daga magariba zuwa isha ɗin tiran Alhamis ɗin da za a ƙara yin wani insha Allah. So sai ranar Juma'a insha Allah bayan la'asar shi ma za a yi karatu zuwa faɗuwar zuwa yamma kusa da magariba kenan, sai a tashi insha Allah. So bayan magariba nan ma kuma za a ƙara yi. So Allah ya sanya albarka ya kuma tabbatar da wannan a kudiri da wannan niyya da muke yi ta gaba ɗaya. Allah kuma ya ba da ikon halarta, sannan kuma Allah ya ba da ikon amfani da abubuwan da sai tunda za a sa littafai a tsawon kwanaki guda 7. Kaga kana tsammanin littafin akwai wanda zai koya maka kasuwanci, akwai wanda zai gyara maka aqida tauhidinka, akwai wanda zai koyar da kai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda zai zabartar da kai kan karatun Alqur'ani, akwai yadda za a koya maka sallah, azumi, zakka, har sallar gawa da wannan bawan Allah ya tambaya yake cewa me ma mu za su karanta. To kaga duk za a koyar da kai. So ba dole ba ne sai ka ɗau littafi ka je kana karatu, amma idan ana karantawa kana zuwa, ko da ba littafi, za a riƙa koyar da wani abu practical. In an zo za a yi kaza, sai a ce da kai ga yadda ake. Yanzu mafi yawa kai tashi yi min tsayawa sallah, yanzu ka tsaya kawai sallah za ka yi. To yanzu kaga yadda ya tsaye nan da kafarsa, ba kowa ne zai iya yin wannan tsayuwar ba. Irin wannan kaga dai abu ne mai sauƙi ko? To Allah ba kowa ne zai iya ba. In kowa ya zo kawai sakin kafa sai ki tawo wanda ne yi tsayuwar gargajiya. Yawa, to kaga ka gani kowa haka yake. Ka kula da kyau daga yau, ka kula da sahu, wala kowa haka yake kafafuwansa. Ko duk wanda ya sallah haka sallah sa bace ba. Ka gani kafafuwanka haka za su kalli gabas, Ba kuma ka bankare nan din ba. Ka sa akwai wanda suke turo diddige da diddige su matse ka, to su kuma ai kafa ta yi haka, ta bankare. Tsayawa za ta yi tsaf, saiti tsaf, ta kalli gabas. To kaga tsayuwar sallah muna da aiki. Tsayuwar sallah fa duk rigimar nan ma da ake ta kaza, tsayuwar sai a ce to kai tsayuwar sallah ma baka iya ba, ina zaka je tsayuwar sallah? Yanzu addu'a shigowa masallaci, a ce shigo masallaci, ya addu'a shigowa masallaci, ya addu'a fita daga masallaci, da wacce kafar zaka shigo, ya zama tahiya ya kamata na ɗaya ya zanto, zaman tahiya na biyu zai yi, dan yatsan ka da zaka yi nuni da shi a zaman tahiya ya ake so ya zanto. To kaga akwai abubuwa da yawa. Azumi ya za a yi kaza, ya kaza, ya kaza, irin waɗannan. To kaga shine amfanin dama manufar gina wannan masallacin kenan, manufar gina wannan markazin kenan. Kawai yadda ka san jami'a, manufar jami'a karantarwa ƙwallon, in wa'annan sun tafi wannan su zo, in wannan sun tafi wannan su zo. Su malamai kullum haka suke cikin karantarwa har su tsufa su ritaya. Kaga prof kansa yayi fari sal kamar auduga, shi dai cikin karantarwar wannan kuma ita ya iya, in ba ita ba zai ma ji daɗi wallahi. To kullum har wani a yaye shi je kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kai kana nan kana karantarwa, saboda suna ganin fa'idar wannan. Kuma ita karantarwa tana da alheri babba. Duk girman ka zaka ce wannan malami na ne ya koyar da ni. Duk alfaharin ka shine kana da malami. Babu wanda zai ce ban da malami sai shaidan. Duk wanda ya ce ni ban da malami, to ya zama jahili daga ranar. Dole ne ma daga me yasa to ake cewa ina takardar shaidar ka kammala jami'a kaza, malami a faculty kaza muke, a department kaza, to malamai nawa ne suka ɗauke malam wani a level kaza ya ɗauke mu, malam wani ma a level kaza ya ɗauke mu. Daga nan a shi ne shaidar kenan, gwagwarmayar. Malam wani yana da zafi, malam wani yana da sanyi, wani malamin lafiya lafiya, wani kuma sai a hankali, wani akwai maki, wani akwai koren maki, kowa dai da yadda yake. To wannan ai shine tarbiyyar. Akwai waɗanda suke yin wani abu sai suke ɗauka shine tarbiyya. Wannan ba shine tarbiyya ba. Wai ƴaƴanka ka kulle su a cikin gida, in za su tafi islamiyya a kai su a mota a lulluɓe, in za su je boko a lulluɓe. Wallahi wannan ba gwagwarmaya ba ce. Yanzu akwai wani babban mutum a wata babbar jiha a cikin jihohin arewa, wani kaza ne a ƙasa, muke magana da shi, ya ce da ni, Allah malam, yaran nan na gama yanke shawara. A wancan direban nasu, na ce eh. Ya ce zan bashi ɗaya daga ciki. Na ce ranka daɗe, ai kamar ka tana ka buƙatar da wannan sun fi shi aji. Ya ce a ai na san sun fi shi aji. To yanzu aji mai ƙara musu? Akwai wadda hatta ƙasa kaza ta je ta yi karatu, a bata mai kai ta makaranta, ai kai ma ka san ba za a zauna lafiya. Nace ai ranka daɗe, ai gara su zauna haka da ka ba su wannan, domin Allah ba su isa ba. Ya ce wa'annan kuma ba mai gadi kaza kaza. Na ce ai ranka daɗe, an bar shiri tun rani. Kai abin da kake tunani daidai ne, kuma kamar hakan ne. Za a sa su a mota da safe, ba za su ga kowa ba, motar ma da tinta ko kuma da labule, su je makaranta, daga makaranta su dawo, su da su kawai, su duk inda za su sai an sa musu wani mai tsaro. To yahe kuma irin wannan samari kwarjini suke musu, ba zai mutum ba zai, tunda ba a geto ba ne, mu da muke geto kaga lafiya. To wannan waye zai iya zuwa? Ya ce to yanzu malam ya zai? Nace kawai ka ba su su bi titi. Wallahi ga motoci a, wallahi malam, nace ai haka za su ɗauko nasu, ga motoci a gidan, wallahi malam lafiyayyu. Na je ranka daɗe, kawai su raka wani titi su tare a daidaita sahu daga yau. To ba gashi ba, har guda uku sun tafi. Da lullubin ake, wani zai bi su a mota. Kai ne baka da mashin, baka da motar kanka. To ka ganta a motar da aka kai ta, duk shekara sai an canza musu mota ta kai su makaranta ba, sun fa girma sai an kai su. To tsakani ga Allah, waye zai je neman aure nan? Eh, to amma in ta shiga wata ran ta hau mota haya, ya sa haɗu da wani, wata ran a bakin titi, wata ran ta je ita kaɗai kasuwa, haka dai. Ba shi kenan ba, sai ga an yi. To amma in ka ce a kulle suke, to ta za a gansu? Shi yasa lokacin da na yi magana na ce akwai mata da za mu aurar insha Allah, akwai mata masu kuɗi, akwai mata kaza da kaza a jami'a, shine ɗalibai suka biyu ni.
Aka ce gashi wani ya zo ya ce to gashi, na ce kai ka shirya? Ya ce eh. Na ce to ka san Bukavu Barrack? Ya ce eh. Na ce to nan za ka je, ba mai dukan ka wallahi. Abu ɗaya zan baka, da ka je gate ka nuna, da ka nuna za ka je har gidan. Kai, babanta soja ne. Na ce a ƙwarai, babanta ma soja ce, kuma akwai ladabi. Ya ce kai malam, ka gani akwai ladabi. Akwai wanda ya zo shi ba, na ce da shi to mu zo, muna da yayan professors ga su nan da yawa, amma kai ma ka san sai ka sha tambaya kamar. Ya ce to ka san professors, yana zuwa wajen prof, ci kai waye na ce ai kaza kaza kaza, zai kalle ka daga sama har ƙasa ne ma da irin kallo. Okay, daga ina kenan? Okay, okay, haka dai. Ya ce ni ne na zo. Ka zo ina? Ya ce eh, ni na zo ne dama. Gaba ɗaya ruɗe daga baya kuma yana sane. Ya ce to, ya kasa faɗin suna na, sai daga baya ya ce okay, so ba matsala, ce a buɗe mishi guri kaza ya zauna. Ya zauna, jikinsa sai kirwa yake, yana ta kirma. Sannan to kai yanzu zaka je nan gurin da wasa zai yiwu? Na ga wallahi malam, akwai wanda na faɗa, na ce da su a Abuja ne, ina Abuja ya zo ya same ni. Ka shi ma wannan na ga ɗalibi da na ce wallahi ni ban taɓa ganin mai na ce wannan ba, har Abuja biyu ne wallahi. Ina zaune ya zo a masallacin da nake, ya zo lokacin kuma ban yare na nan, ka san kana ganin irin gwaskayen nan, kana ganin Gwaska ka sani ko doguwar riga ya sa irin jallabiyar nan, to kai ka san wannan akwai canji a hannunsa, akwai citta. Saboda haka ya zo ya ce to gaba, ya ce wancan da kake gani babanta ne. Bai maka buto, maka gama, maka biyo ta wurin gate, maka tafi, muka wuce ta wajen irin fish park nan. Nace a to ai ba zai yi ka zo guri na ba a wannan ba, bari ina zuwa. Aka yi mashi komai da komai da ya kowa. Na ce to wannan fa ɗaya ne daga cikin kaza, ya ce a ma wannan abu. Tab, gaskiya malam wannan dai zan yi addu'a da fatan alheri. Ya ce wallahi malam, zuwa ma da zan yi daga guri kaza zuwa kaza ɗin nan sai da na ranto 2000. To kai kuma an sai ma kifi ƙwaya ɗaya 16,000 da kayayyakin abubuwa da zaka amma haɗin wajen 30,000, kai 2000 ranto ta kai. To ran da kuka gana da wanda ka zo neman auren ta yaya? Eh, a islamiyya ma, a islamiyya da yake koyewa ma gaba ɗaya 40,000 ake biyan sa. To shi kuma yanzu zuwansa kawai aka yi dan irin bari kafin ka wuce nan ne dan ma wani abu aka mai sai 30,000, a albashin sa sauran 10,000. To dan na ce da kai akwai mata ba yana nufin ai aji aji ne ko? Yawwa, akwai irin wanda nake nufi su nema, amma kuma a in dai mutum yana da ilimi, yayi karatu, dan karatu abu ne mai kyau, jahilci ba a san shi. Kana da karatu ka gama komai insha Allah. Karatu, tarbiyya, to wallahi ƴaƴan masu kuɗin ma da yawa ka zo ni zan baka, amma sharadi kayi karatu kuma kana tarbiyya, kuma in tabbata a zuciyarka babu san abin duniya. Kai ma talaka ne iri na, yadda zan sha koko da kosai ka haƙura, eh to zaka samu da dama waɗanda suka samu wannan sai ga Allah. Amma wanda ya zo da niyya, to wannan kaga mafi yawan mugun mutum ne, shi ya zo ne ba dan yarinyar ba, kawai dan kuɗin. Kaga ai innamal a'malu, tun daga nan an samu matsala. To saboda haka abin da yasa muke cewa akwai matan da mun yi da tarbiyyar su, mun yi da tarbiyyar su, mun yi da tarbiyyar su. To kuma muna so a ce an samu maza masu addini da hankali sun aure su. To shine dalili, ba wai talla ake da su ba. Kana zuwa turarenta ma, na rantsi da Allah ba wallahi ya fi albashinka. Turarenta kwa ɗaya take ba da shi ya fi albashinka. Amma dan ka san shi kuma wani lokacin mutum bai iya ba, in ka zo kai mai abu sai ya ce to nan fa aka kawo mun talla. Ka san shi wani lokacin ba wuce sai a hankali, maimakon ya gane nagarta ake gani. Nan mun karanta ayoyin da waɗannan ‘yan mata guda biyu suka ga nagarta Annabi Musa alayhi salam, suka so a ba su a babansu ya aura musu shi.
Saboda haka nagarta ake so, ba a san rashin kunya. Rashin kunya, duk wanda zai zanto baya girmama na gaba, yana da rashin kunya, ya za ya bashi aure? Duk wanda baya ganin girman na sama da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man lam yuqir kabira na wa yarham sagira. So duk wanda baya ganin girman na sama da shi, ya za ya bashi aure? Wanda bashi da sana'a, ya za ya bashi aure? Wanda bashi da karatu, ya za ya bashi aure? Ai kowace ce ma ba za ka aure, to za ka aure ta ba abinci? Dole za ka ba ta abinci, dole za ka ba ta sutura, dole za ka kula da ita. To Allah ramma, akwai wata siratal mustaqim a cikin suratu Yasin. Alam a'ahad ilaykum.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Yaya?
إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Allah ya ce alam ahad ilaykum ya bani adama, ba mu riƙi alƙawari da ku ba ya ku iyan Adam, ba mu yi yarjejeniya da alƙawari da ku ba, Allah ta abudu shaytan, kar ku bauta wa shaytan, kar ku bauta shaytan. Bauta shaytan bin abin da shaytan ya ƙawata maka, saban Allah da bin abin da shaytan ya ƙawata wa mutum, kar mu bi wannan. Innahu lakum aduwwun mubin, shaytan maƙiyi ne a gare ku wanda yake bayyana kiyayyarsa. So kar mu sake mu bi iblis, kan mu sake mu bi shaytan. Babban asara a rayuwa mutum ya zo ba shi da manufa, abin da zuciyarsa ta raya mashi shi yake bi, abin da zuciyarsa ta tsara mashi shi yake bi. To wannan babban babban tabewa ne a rayuwa. Allah ya ce wa ani buduni, ku bauta mini. Bauta Allah, hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici wajen tsayawa a bautawa Allah subhanahu wataala. To bauta Allah ita ce za ta kai ga zuwa tafarki madaidaici. Siratal mustaqim shine huda, shiriya. To shiriyar nan Allah ya yi mana bayanin ta. Ina ganin ɗauko mana daga aya ta farko a sura ta 2.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Yaya?
هدى للمتقين.
Suwaye?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Akwai ragowar sifofin su da hayi.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Al-mawsufuna bi hadhihi sifat.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Jayyid, barakallahu fik. Akwai wata aya, akwai wata sura, ita ma farkon surar da alif lam mim ta buɗe, kuma ayoyinta kusan irin waɗannan ne. Je ka suratul Luqman.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
To ga ta nan.
هدى ورحمة للمحسنين.
Yaya suwaye?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
To ga sunan su ma.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To duk wanda Allah ya ce ula'ika ala hudan, waɗannan suna kan shari'a, to waɗannan mutanen rayuwarsu ta yi kyau, su sun samu abin da suke so. Daga ciki ka yadda da Alƙur'ani, domin shi yasa ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin babu shakka ko kokonto dar a cikin Alƙur'ani. In kai ka zama kafiri, dar babu dar, babu kokonto, babu shakka, gaba ɗaya, gaba ɗaya.
Abin da ke cikin Alqur'ani gaba ɗaya babu kokonto. Hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To kaga Alqur'ani shiriya ne. To shi kansa Alqur'ani kaga shiriya ne, yana shiryawa, akan wannan shiriya ake. To duka ayoyin a ƙarshe sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Suna kan tafarki, suna kan shiriya madaidaiciya, kuma waɗannan su ne masu samun rabauta. To rabo shine ka mutu lafiya, ka mutu da imani. Allah ka sa mu mutu da imani.
Amin.
Allah ya sa mu cika da kalmar shahada.
Amin.
Sannan ka samu kwanciyar lafiya, kwanciyar hankali a cikin kabarinka, da hasken kabari, da farin ciki, da daɗin rayuwa a cikin kabarinka. Sannan kuma a zauna tsawon shekarun da Allah ya kaddara mu tashi daga kabari, sannan a je tashin alkiyama, inda za a yi tashin alkiyama daban, sannan tsayuwa don hisabi, sannan tsallake siraɗi. Jama'a, akwai aiki a gabanmu, ba wasa ba. Sannan a zo a yi hisaban da za a yi, wanda zai shiga aljanna. Yanzu kaga mutuwa ita ce abu na farko, na biyu kwanciyar kabari, na uku daga nan kuma kaga inda zaka tashi a tafi filin alkiyama, daga filin alkiyama kuma a jira hisabi. Allah ma sai yayi fishi, ba zai saurari kowa ba. Sannan a zo a jira hisabi, sannan kuma a tsallake sirati, sannan kaza, sannan kaza. Hisabin nan akwai naka da martarka, ko ƴaƴanka, ko ɗalibanka, ko ƙannanka, ko iyayenka, Allah kiyaye, ko tsakaninka da mutane, ko tsakaninka da Allah. Sai an gama wannan fa, to sannan ma aljanna, aljanna. Dan haka jama'a, akwai aiki a kanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da sunayensa kyawawa. Waɗannan ayoyi da muka karanta guda biyar ko guda shida tsawon wannan wata, muna tawassuli da su, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana.
Amin.
Waɗanda suka ba da gudunmawa gina masallacin nan, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗanda su kansu suka gina, ko da biyan su suka yi aka yi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗanda suka yi ƙoƙarin sai an yi yadda dai za a yi dai a yi wannan tafsiri da kwamitin gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Waɗanda suke ba da lokacinsu kullum ba sa gajiya su zo saurara, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya yafe mana, ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya.
Amin.
Duk wanda yake zuwa masallacin nan, da wanda yake masallacin nan, da wanda sauti yake kaiwa, da wanda yake bibiyan mu ta shafuka, duka kowa Allah ya tara mu aladan gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta wa iyayenmu.
Amin.
Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da aminci.
Amin.
Duk wani fitina da wata fitina da wani tashin hankali da muke tsammanin faruwarsa ko da ba mu tsammani, Allah ya kawo mana.
Amin.
Zubar da jini da ake a Najeriya, musamman arewa, Allah ka tsayar haka.
Amin.
Allah ka mana maganin wannan.
Amin.
Shugabanninmu, Allah ka riko da hannayensu, ka dora su akan daidai.
Amin.
Allah ka sa su tausaya wa mu talakawa, su waiwayo mu, su tausaya mana. Allah ka tausaya mana, Allah ka farraja mana. Allah, kowa bukatu suna alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
Duk wanda yake da bukatu na alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
Allah ka kare mu daga sharrin son zuciya, ka kare mu daga sharrin shaitan, ka kare mu daga sharrin mutum da aljan, maza da mata, yara da manya.
Amin. Amin.
Allah ka shirye mu gaba ɗaya, ka shirye zuriyar mu gaba ɗaya, ka biya mana bukatun mu.
Amin. Amin.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malaman mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.